Premier Radio.
To masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin namu na hira ta musamman. Shirin da mukan wato tattauna da waɗanda suka ga jiya kuma suka ga yau. Cikin yardar Allah suke mana hasashe na irin abin da zai iya wakana a gobe idan Allah ya so, bisa irin hikimomi da kuma wato ƙwarewa da suka samu a fannoni daban-daban ta rayuwa. Kuma idan aka yi duba za a ga irin yadda yanayin da muke ciki a wannan ƙasa, wanda ire-iren waɗannan bayan Allah su suke ba mu ƙwarin gwiwa da kuma fitar da mu akan wasu hanyoyi ko hanyoyin da ya kamata a bi don saboda a fitar daga wasu daga cikin irin matsalolin da suke addaba wannan ƙasa. Shirin ya zuwa daga nan Premier Radio mita 200.7 a zangon FM. Yau ma Allah ya nufa, ni Kabir Garba Haruna Sheka ni ne zan jagoranci wannan shiri. Yau kuma cikin yardar Allah mun sami nasarar samun ɗaya daga cikin manyan bakinmu, manyan dattijayen ƙasa da kan tallafa wa harkoki ko suka tallafa harkoki da dama a baya, a harkokin da muke gani cikin yardar Allah idan har aka bi irin tsarin da suka bi, wato in aka bi ire-iren tsarin da suka bi, za mu samu sauƙi a cikin wannan harka a wannan ƙasa a cikin yanayin da muke ciki a wannan lokaci. Yau muna tare da Alhaji Lawal Zubairu Ɗanbatta, tsohon ma'aikaci a kamfanin takin zamani na ƙasa, kuma in Allah ya yarda za mu ji irin yadda aka yi rayuwa, za kuma mu ji yadda tarihin rayuwar ya zo, har ma mu ji irin yadda aka yi har ma aka yi wannan aiki har aka kammala shi cikin kwanciyar hankali. Da haka yanzu kai tsaye za mu je ga babban baƙonmu. Mu ne maka barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masha Allah.
Sunana Lawan Zubairu Ɗanbatta.
To za mu so mu ji cikakkiyar tarihin rayuwa.
Na fara primary school a Ɗanbatta.
Amma a shekarar da aka haife ka ne fa mu ji ka faɗa.
Shekarar da aka haife ni wallahi ba zan iya tunawa ba.
Na'am. Na'am.
Saboda abin ya ɗauki lokaci.
To amma yanzu aka kai kamar shekaru nawa?
Yanzu shekara ta 79.
Masha Allah. Masha
Daidai April 79.
Na'am. Na'am.
Kaga na kusa 80 kenan.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Saura kaɗan.
80 ba ɗaya.
Shekara 80 ko ba wasa ba ce.
Ba wasa ba.
Da wuya ka ga mutum ya kawo wannan lokaci yana da hankali ko yana da nutsuwa. Sai ga abin kawai tunanin mutuwa kawai yake yi. To amma duk da haka kowa ya san zai mutu.
Gaskiya ne ƙwarai da gaske.
Ko yana so ko baya so.
Ko baya so, wannan haka yake.
Saboda haka alhamdulillahi yanzu ina iya magana, ina iya tafiya, ina iya cin abincin da nake so da dai sauransu. Sai dai ɗan larura wacce take duk mutumin da ya kawo wannan matsayi, duk abin da ya same shi na larura kai ya mamaki.
Masha Allah.
Ba mamaki a ciki.
Gaskiya ne.
Kullum abin da ka ta yi kurin kai ta yi wa Allah godiya. Kana gaya masa kana tuba abin da kai na ba daidai ba. Da abin da kai na daidai Allah Ubangiji ya tabbatar da gaskiyarsa a cikin tare da su.
Haka yake. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka da na bar Ɗanbatta.
Da ka fara firamare tukunna ai.
Sai da na fara karatu a Ɗanbatta sai na gama primary school na tafi senior primary a Ɗanbatta. A lokacin su Wada Kura suna nan su ne manya.
Na'am.
Wanda yanzu da yawa ma ba su san su ba.
Gaskiya ne.
Kuma ina da classmates da yawa, abokaina manya-manya wanda suka zama wani abu a rayuwa.
Masha Allah. Za mu iya ka iya tuno mana su?
Eh, akwai wani wai shi Alhaji Shehu. Shehu Muhammad Ɗankade.
Na'am. Na'am.
Akwai wani wai shi Bello Salim. Wanda ya yi wani babban muƙami shi ma.
Professor. Eh, wanda ya riƙe JAMB.
Yawwa. Gani. Akwai wannan gashi nan da suna.
Na'am.
Alhaji Abba Gwadabe.
Na'am.
Shi Allah ya masa rasuwa.
Na'am.
Shi mun zauna da shi, ya koya mun a primary school kuma muka tafi Bichi Teachers College tare da shi.
Na'am.
Ina da abokai da yawa wanda na sani a Bichi Teachers College.
Na'am.
Manya-manyan mutane. Wanda yanzu kuma da yawa irinsu babu su.
Allahu Akbar.
Kowa ya tafi, duk sun tafi sun bar mu.
Allahu Akbar.
Daga Bichi Teachers College ɗin nan na fito sai na kama aiki a Ɗanbatta Primary School.
Koyarwa.
Koyarwa.
Na'am.
Daga nan sai aka tura ni wani ƙauye nan kusa da Ɗanbatta shi a Jumawa.
Shi Abba Gwadabe ɗin nan sai ya zo same ni, aka turo shi a matsayin shi ne headmaster.
Na'am. Masha Allah.
Muka zauna tare da shi.
Na'am.
Daga nan da ya bar ni, shi kenan sai aka dawo da ni Ministry of Agriculture Kano, a nan Kano.
Wace shekara kenan? Za ka iya tuna shekarar?
Zan iya tunawa wallahi.
Na'am.
To daga nan me zai faru? Shi wannan Shehu Muhammad da nake gaya maka, tare da shi muka yi senior primary school Ɗanbatta. Har ya zama wani abu, ya je banki ya yi aiki a da dai sauransu. Daga nan da ya ji labarin ina nan, sai ya jawo ni ya ce lallai in bar aiki a nan in dawo wajen shi. Daga nan sai na dawo Daula Hotel. A nan Daula Hotel na zauna. Na zo da document da ka samu labari da hotuna da sauransu. Amma duk ban zo ba. Saboda haka daga nan Daula ina nan, akwai wani shi Bashir. Ya zama kamar aboki ne. Muna tare da shi, shi yana Bagauda, ni ina Kano. Aka yi posting namu. Daga wannan lokaci sai ya bar aiki a Daula. Ban ma sani ba sannan ni kuma na dawo head office, na fita daga cikin Daula. Na koma can branch na head office. Sai ya zo same ni ya ce da ni, "Malam, na zo mu gaisa." Sai na ce, "To lafiya?" Sai ya ce, "Ai na zo in gaya ma na bar aiki." Na ce, "Ka bar aiki?" Ya ce, lafiya? Ya ce, "Ba ka sani ba?" Na ce, "Wallahi ban sani ba." To ya aka yi? Na ce, "Ya aka yi ban sani ba?" Ya ce, "Ai saboda kai ne mai shirya kuɗi da menene da menene, ba su aiko maka ba saboda ba za su biya ni hakkina ba. Da sun yi wannan ka ga da na sani. To tunda ba su yi ba shi kenan." Sai ya ce, "Ka ga mu bar wannan zance. Ni ma zuwa ne in ɗauke ka mu koma kamfanin da nake aiki. Turawa ne zalla a gurin." Ya ce, "Mm," ya ce, "Mm." Ya ce, "Kai, kada wannan." To kafin wannan lokaci, ranar Lahadi sai na je gida Ɗanbatta. Sai na samu mahaifina. Muka zauna, muna ta hira da shi, gwanin sha'awa, gwanin daɗi. Dama ni na saba da irin wannan.
Haka. A je a zauna da su, ana hira da su.
Sai ce ni na samu labarin aikin nan naka wani irin aiki ne wanda kake a hotel.
To.
Na ce, Alhaji, ai aiki ne kawai dai, baƙi suna zuwa, Turawa, idan sun zo mu karɓe su, su biya kuɗin hotel na abinci da na kwana su tafi. Ya ce, "Ana shan giya?" Na ce, "Ana sha."
Allahu Akbar.
"Ana neman mata?" Na ce, "Ana yi." Ya ce, "To ka san shawarar da zan baka?" Na ce, "A'a." Ya ce, "Gobe wace rana?" Na ce, "Litinin." Ya ce, "Kana zuwa ka ɗau biro da takarda ka rubuta musu ka bar aiki."
Allahu Akbar. To, a bar aiki ba a kama wani ba.
Sai na fashe da kuka. Sai ce, "Ka daina kuka. Ka daure, idan ka je gobe ka rubuta musu ka ce ka bar aiki daga yau." Ranar ma ka ga ranar Monday kenan. Sai na ce, "To na gode." Sai na ce, "To Alhaji, me zan yi?" Ya ce, "Allah zai baka abin da za ka yi." Na kamo hanya da kyar na tuƙo mota ta na zo Kano. Ina tunani duk sati in na zo ina tafiya in cika boot ɗin da kayan abinci. Ranar ban yi komai ba. Na je gida na yi fakin mota ta, sai iyalina suka je za su buɗe mota su ɗebo abinci da boot da sauransu. Suka ga ba komai. So suka ce, "Lafiya? Yau ba mu ga komai ba." Sai suka ji na fashe da kuka.
Allahu Akbar.
Suka ce, "Lafiya?" Na ce, "Kun ji, kun ji, kun ji, kun ji yadda muka yi da Alhaji." Suka ce, "To me za ka yi?" Ya ce, "Ya ce in haƙuri. Ba komai." Na ce to. Washe gari Monday shine shi wannan abokina ya zo da wannan bayani, ya ce, "Tashi mu je, za a yi ma interview."
ya zo da wannan Allahumma salli
Wurin Turawa ne tsantsa, ba wani Bahaushe ba wani abu ne. Ka gani ma ba su san ma zan zo nan wajen ka ba. Shi kuma an ɗauke shi as an accountant shi ma a nan inda Turawan suke.
Menene kamfani ne?
Kamfanin, eh, kamfanin Kasko ne.
To.
Shi kenan sai na tashi sai muka tafi. Na je na tarar da Turawa su su huɗu. Suka zo suka zauna. Har hotunan su ina da su wallahi, komai da komai.
Allahu Akbar.
Shi kenan Aka zo aka kawo kayan shayi da menene, muna zaune tura a zuba shayi a sha, ana ta hira. Wane ne ni, daga ina nake, me nake aiki, me na karanta, me aka yi, kaza kaza kaza. Shikenan sai can sai na ga an kawo min takarda. An ɗauke ni aiki.
Shikenan.
An linka mun albashina.
Sama da yadda kake samu a baya.
Sama da yadda nake samu. Aka ce za a sai mun sabuwar mota Peugeot wadda zan riƙa aiki da ita. Aka ce kuma aikina aikin kuɗi ne. Ba a yarda wani ya taɓa kuɗi ba banda ni.
Allahu jalla jalalu.
Eh, na ce na gode. To kaga addu'ar iyaye kenan.
Addu'ar iyaye. Biyayya.
Shikenan sai na karɓa na liƙe, sai na sa aljihu, sai aka kawo waɗansu kuɗi sai aka bani. Aka ce wannan saboda kirana da aka yi.
An ɗan ɓata maka lokaci, bari a ɗan baka wani abu.
Aka bani wani abu. Ko pound 3 ne ko pound 4 ne aka bani a wannan lokaci. Kuɗi ne sannan. Shikenan na dawo, ina zuwa sai na ɗauki biro, takarda wannan wanda zan yi resigning. Sai na rubuta na yi bar aiki. Akwai wata mata, na manta ma, ina jin ko ta mutu ma. Ita ta zuga ta ce zan bar aiki, kada ku karɓi takardata. Akwai shi kamfani sakatare ɗin, shi ma mutumina ne. Ya zo ce, "Alhaji, ya za a yi ka bar aiki? Kaza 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 kaza." Na ce wallahi na gaji. Na ce ni na ce da ku ina so in yi, kuka ɗauke ni. Yanzu kuma na gaji.
Shikenan.
Ku ƙyale ni. Shikenan suka ce su wallahi ba za su sa hannu ba. Sai na ce to. Sai na kama hanya na tafi wata gida. A wannan ranar bana zuwa gida da daddare in ba da rana ba ko da yamma. Na zo, shi kuma mai gidanmu a soro yake kwana, soron ƙofar gida. Baya kwana a cikin gida.
Allahu Akbar.
Sai ji ana buga ƙofa. Sai ce waye? Sai na ce Lawan ne. Ya ce wane Lawan? Na ce Lawan Zubairu.
Allahu Akbar.
Me ya kawo ka? Na ce dan Allah dan Allah ku buɗe mun. Sai ji na fashe da kuka.
Allahu Akbar. Sai haƙuri.
Sai ya buɗe mun ƙofa. Sai na shiga. Ya ce waye ya mutu?
Allahu Akbar.
Na ce babu.
Allahu Akbar. Sai haƙuri.
Na ce babu. Sai ce to me ya kawo ka? Na ce na zo in gaya maka.
Bari mu ɗan dakata tukuna.
Ya ce aikin mene ne? Na ce aikin gona ne. Ya ce alhamdulillah. Allah ya ma albarka.
Masha Allah.
Shikenan. Sai ce to ka tsaya, ka yi aiki tsakaninka da Allah. Kuma ka mai da hankali, kar wani abu ya dame ka. Kar ka kuskura wani ya zo ya ce yana neman ka, za ka yi masa aiki ka yi. Na ce na gode.
Allahu Akbar.
Na tashi muka yi sallama, ya rako ni har gindin mota. Ya buɗe mun ƙofa na shiga. Ɗan keke ce sauka lafiya. Na kama hanya na tafi. Kenan na zo gida na kwanciya ta, na bacci, washe gari na tashi. Sai na tafi ofis.
Na'am.
To tun daga wannan lokacin da na zauna a nan ofis ɗin a nan Kano, daga nan sai aka yi transfer ɗina Kaduna.
Na'am.
Akwai wani wai shi Aliyu Muhammad, Wazirin Jama'a. Shi ne babban abin nan kamfani sakatare na wannan kamfanin takin zamani. Wallahi yadda ka san shi ya haife ni haka ya ɗauke ni.
Na'am.
Ina da mota amma daga zuwa sai ce a sai mun ƙaramin mota, sai aka sai mun jeep ƴar ƙarama ɗin nan mai ɗan tafolin ɗin nan.
Haka, haka, na gane.
Ya zo introducing ɗina wajen ma'aikata, ya ce wannan shine Lawan Zubairu Ɗanbatta, kuma shine accountant namu a nan gidan, kuma ban yarda wani ya taɓa kuɗi ba ban da shi. Nake gaya duk abin da aka yi in zai yi aike na sirri wani guri sai ni.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na'am. Ya ga amana.
Eh, na je aka bani tukuici. Na zo na kawo mishi.
Sai kalle ni kawai sai ya karɓa. Ashe wai tara min yake. Wata rana shi kenan sai ya ce zai koma Abuja, an ba shi secretary to the government. Sananne ne Aliyu Muhammad Wazirin Jama'a.
Gaskiya ne,
kusan kowa ya san shi. Sai ba ma'aikaci ba ne ba. Shi kenan sai na zo da magariba. Na ce da shi ina so in je gida. Sai ce to, sai ce wai kai kana zan maka wata tambaya. Na ce to, ya ce wai kai ba ka son kuɗi ne? Na ce ranka ya daɗe, ya ba da min kuɗi. Ya ce kuɗin da ake nake abun da inda nake tura ka ana baka wani abu, kuɗin ka suna nan a ajiye wanda ake baka tukuici. Zan baka abun ka tafi da su yanzu.
Allahu Akbar. Allah sarkin sarauta.
Ya kawo kuɗin nan ya bani. Na kamo hanya na tafi gida. Shi kuma sannan ya koma Abuja.
Abuja.
Ya haɗa ni da wani wai shi Ɗanladi Inyam. Wannan ba zan manta da shi ba. Wannan sakataren ya wato shi mutum ne wanda yake mai son duniya, amma ni kuma ba na so. Aka rasa yanda za a yi da ni. A juya nan a juya aka ga ba yanda za a yi da ni, aka haƙura aka ƙyale ni.
Ba yadda za a yi.
Eh, saboda haka daga nan shi kenan sai na gaya wa shi Aliyu. Shi kenan sai aka yi mun transfer, sai aka mai da ni Port Harcourt. Inda kamfanin yake tsantsa.
Tsantsa, daga nan ake sarrafa Komai na.
Daga nan ake yin komai. Eh. Sirri ne wannan nake gaya muku. Na ce sai aka zo aka gaya masa nan akwai manajoji a nan. Lokacin da za a tura ni Port Harcourt ɗin, lokacin da za a tura ni ma, sai aka rasa wanda za a tura. A ce wannan, a ce wane, a ce wane, akwai wannan Tarauni yake, shine managing director na Kasko ɗin. Wallahi haka na manta sunan shi, babban mutum ne. Sananne ne kuma mai ilimi ne sosai. Shine MD na kamfanin Kaskon na nan.
Na nan Kano.
Na nan Kano.
Na'am.
Sai ce yana so a tura wani a cikinmu, a cikin a nan kamfanin. Kowa sai je zaɓo nashi ya kawo. Aka yi management meeting, aka yi komai. Shikenan da aka zo management meeting na ƙarshe sai ce to kowa na ji abin da yake so a yi, kuma kowa na ji wanda yake so a tura. To ni kuma zan ba da nawa. Sai ce to ni Lawan Zubairu na wakil na zaɓa, shi kuma zai tafi.
To.
Sai aka rasa yadda za a yi.
La hawla wala quwwata.
Kowa sai ya sunkuyar da kai. Sai ce a tashi. Aka tashi kawai daga meeting. To shi ne MD, ai shi ne chairman.
Shi ne chairman, ba yadda za a yi.
Aka zo aka rasa yadda za a yi da ni. Wannan su ne nake mutane binciken shi da aka yi ma duk abin da ya mallaka sai da aka ƙwace. Shi MD ɗin na gurin. Saboda haka.
Na'am.
Saboda haka sai aka zo aka tura ni Port Harcourt. Sai saboda haka MD ɗin idan ya zo ofis namu a nan Kano, abin da yake yi, in ya tuɓe babbar rigar shi sai ya rataye. To ɗan giya ne. Ya dama ya sha giya shi ya zo ofis abin da ya ga dama kawai yake. To da na je Port Harcourt suka rasa yadda za su yi, sai aka zo aka bani shawara. Aka ce buhu nawa ake baka ka kawo Kano? Na ce buhun da ake bani buhu 50 ake bani kullum. Mota, wai ba buhu, mota 50.
Mota 50.
Eh, ake bani kullum. Dukkan state ɗin daga wanda za a ba biyar, sai wanda za a ba 10, sai wanda za a ba 20 ko 15. Amma ni 50 ake bani kullum. Sai aka ce shi kenan abin da zan yi, in an bani 50, in saida 25. Sannan in kawo 25 Kano. Kuɗin 25 ɗin nan a kasa uku. In ɗau kashi ɗaya. Kashi biyu in kawo sai a ba wa kwamishina, kashi ɗaya a ba wa gwamna kashi ɗaya. Sai na ce wallahi ba zai yiwu ba. Ce wallahi ba zai yiwu ba, ba zan iya ba. Aka riƙa turo mun waɗansu 'yan kwangila su zo in ba su aikin kwangila ɗin. Ni fa taki sai barin shi ake a can saboda ya yi yawa.
Yayi yawa a can.
Ɗauko shi. Su kuma duk sauran state ɗin nan za su karɓi kayansu su sayar.
Sai abin da suka yi. Wannan wani abu ne wanda ya rage tsakaninsu. Sai na ce ni wallahi ba zan yi ba. Aka rasa yadda za a yi da ni. Shikenan. Sai aka ce a yi min transfer.
Shikenan, za a raba ka da gurin.
Eh, sai aka yi min transfer. Aka dawo da ni Kano. Da aka dawo da ni Kano, sai aka tura wani yaro wai shi Kabiru. Shi tare da shi muka yi Teachers College Bichi.
No.
Shikenan, da aka kai shi ana yin taki sai dai zuwa Kano. Duk suna sai da shi. Tun da aka yi min transfer buhu ɗaya bai zo Kano ba.
La ilaha illallah.
Shikenan. Sai aka riƙa complain to the gwamna, ana rubuta takarda kaza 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 Kaza.
Ina taki.
Eh. Da aka yi haka aka gama, gwamna sai hankalin shi ya tashi.
Lokacin wani gwamna ne?
Lokacin Wasai ne. Saboda haka me zai faru? Sai aka kira kwamishina, aka kira directors, aka ce kaza kaza, ya ce me yake faruwa? Sai aka ce Wasai. Ya ce wai waye a Port Harcourt ɗin nan ne? Aka ce wani wai shi ne Lawan Zubairu. Sule Ɗanbatta, akwai wani Sule Ɗanbatta. Shi abokina ne ma, tare muke, ga gidanmu can ga gidansu can a Ɗanbatta.
Sarki.
Sai ce ai gwamna yana neman ka. Na ce ni gwamna bai sani ba, ya za gwamna ne? Ni bai sani ba. Me zan je in masa? Sai ce kaga rikici ake na taki. An ce ga abin da ake, ga abin da ya kai, an dawo da kai Kano kuma ana nan ana sata, ana sata taki, ana sata. Sai ce to, sai ce amma ka je ka gan shi. Shi ne zai maka bayani, shi gwamna. Na ce a'a. Kamar ba zan je ba. Sai dai shi Sule Ɗanbatta sai matsa. Da a lokacin shi ne permanent secretary.
To, masha Allah.
Shikenan na kama hanya. Na je sai aka ce gwamna baya nan, ya tafi Lagos. Sai na ce to a gaya mishi ga wani wai shi da yake nema Lawan Zubairu Ɗanbatta ya zo amma ga shi baya nan. Sai ya waya ya ce dukkan da managing director na gurin da kamfani sakatare da waye da waye duk mu same shi a Lagos.
Shikenan. Aiki ga mai yinka.
Eh. Shikenan muka ta kama hanya muka tafi. Na riga su wani tafiya. Na je Lagos aka ce gwamna ya tafi Ibadan.
Kuma.
Eh. Sai na ce to ba zan tafi ba wallahi, kwana zan yi sai ya zo. Sai na ƙi tafiya. Shikenan sai washe gari ya zo. Sai shi a kwamishina ɗin, sai gwamna zai sai ce ranka ya daɗe, ai ga Alhaji Lawan can wanda ake nema. Sai ce a shi ne wancan? Aka ce sai taho wajena. Ni kuma sai na bi shi. Na taho wajen mu haɗu. Muna haɗuwa ya miƙo mun hannu sai na kama.
Allah sarki.
Muka gaisa.
A can Lagos.
Eh, a can Lagos. Sai ce kaji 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 abin da ya sa na neme ka. Sai ce to ranka ya daɗe sai mu je Port Harcourt ɗin gaba ɗaya. Sai ce to gobe za mu je. Na ce to ni kuma na yi alƙawari da iyalina kan cewa zan koma tun jiya. Amma ga shi ta zo ban koma ba. Ka san kuma a sannan babu waya ma.
Ba waya ma lokacin.
Babu.
Ƙwarai da gaske.
Shikenan sai ce to ya ƙyale ni in je Ɗanbatta amma gobe in dawo. Ya ce to don haka ai gara in samu wani in tura shi ya je ya gaya masa kan cewa ba zan samu damar zuwa ba sai dai gobe. Na kwana nan accommodation ba ruwa na komai yi mun aka yi. Washe gari muka tafi Port Harcourt. Habba! A yanda Wasai ya buɗe wuta a garin nan. Ofis na abun ba dama. Shi kuma managing director ɗin bature ne. Ya san ni da kyau. Ya kuma amince da ni. Sai ce shi bai san wannan maganar ba ma.
Bai sani ba.
Eh, bai san an canja ni ba. Sai aka ce a kawo rijista. Inda kullum ka zo sai ka rubuta. To kullum ni ne na farko. Sunana shine na farko. Shekara 3 ne.
Shekara 3.
Eh. Sai ce kai ne Lawan Zubairu ko? Nace ni ne. Sai ce kai ina wannan, ya ce ina wannan takin da aka bayar daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza bai je Kano ba. Aka tambayi shi managing director wanda yake a wurin sannan. Ya shiru. Sai aka yi lissafi ya ce to duk takin da ya ɓata babu shi ne sai ka biya. Kai kuma Lawan Zubairu na dawo da kai Port Harcourt daga nan, daga yau ɗin nan sai ran da na bar aiki. Thank you very much. Na gode maka. Allah ya maka albarka.
Shi gwamna ya faɗa ko shi Na'am.
Eh, shi gwamna yake faɗi.
Baturen nan ya tashi ya yi masa godiya, ya yi masa godiya, ya ce shi bai san lokacin da aka yi mun transfer ba, ya ɗauka dai ana ɗaukar taki ko ajiyewa ake. Wallahi na gaya muku, da aka zo ana yi masa bincike, duk abin da ya samu da har yanzu fa yana London bai dawo ba tun wannan lokacin. Ya yi can ya yi zaman shi, kuma idan shugabanni aka sa na banza ba na kirki ba, da sai an kirawo shi ya yi bayani. To duk 'yan gidajen da ya siya an ƙwace an sayar, an yi refunding ɗin Kano State Government da kuɗin da suke ba ya ƙare na taki.
Na'am, bari da mai da kai baya kaɗan.
Ana nan.
A baya na ji kana cewa a lokacin nan kwata-kwata daga nan NCE Bichi baka ƙara karatu ba.
Daga
Daga NCE Bichi ban ji ka ƙara maganar karatu ba.
Na je na yi polytechnic a Kaduna, lokacin da ina Kaduna.
To.
Na yi attending abin nan polytechnic.
To.
Na je na yi diploma. Ka san nan ba a yin digiri.
Eh, lokacin digiri.
Babu, babu shi sai in diploma kai ne babban mutum.
Na'am.
Kai ne babban mutum.
Na'am.
Saboda haka daga nan kuma na zo ABU Zaria, na yi wani course na kwamfuta. Tunda a lokacin nan ofis namu nan akwai kwamfuta. Inda na nuna maka waɗansu hotuna, duk aikin kwamfuta nake. Amma tunda na je na dawo sai na watsar da aikin kwamfuta ɗin kawai.
Kenan.
Ba ruwana.
Ka ci gaba da harkar
Sai na ci gaba da harkar aiki na kawai. Na san dai aiki da aikin kuɗi ne. Duk mutumin da ya je ƙauyuka ya je aka sayar da taki, ni zai kawo kuɗi. Kuma kowane mutum yana da rajista, yana da littafi nake rubutawa kuma ka sa hannu. To a wannan lokaci ma shi wannan MD ɗin, shi wannan, shi ma mun yi makaranta da shi a Ɗanbatta. Haka sunan yi ma nake mantawa. Yana nan da ranshi. Yana nan da rai har yanzu. Don muna waya ma da shi yanzu. Da mun ɓata. Amma muka zo muka shirya daga baya. Har wani abu yake bani.
Allah sarki. A'a.
Saboda haka daga nan sai aka tura ni na je kwamfuta wata 9 kenan, na dawo aka bani certificate na aka yi komai. Na taho na yi zamana. Tun daga wannan dai ban sake zuwa wata makaranta ba.
Na'am.
Tunda a lokacin babu wata makaranta wadda za ka je wai kamar university inda za ka je kai course na digiri, babu.
Babu. To, ikon Allah, kuma kai baka irin fita waje ɗin nan da ake zuwa a je a karatun
Ban fita ba. Ba inda na je, ban je ko ina ba, ina nan a Kano. A nan na yi zamana tunda na yi karatu na, na yi primary a Ɗanbatta, na zo na yi senior primary school Ɗanbatta, na tafi Bichi Teachers College. Na gama Bichi Teachers College na zo na kama aiki, daga nan sai waɗannan courses ɗin da na je na yi.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.